Ya kai su sakandare ko a ce primaire zuwa CEG da sauransu. Akwai tsari na ƙananan yara wanda ake koya musu koyon rubutu da karatu da kuma yanayin iya son karatun da kuma yanayin su na kwaɗan makaranta. Sai yaro ta so ya koyi abubuwa tun ma bai kai ga shiga classe ba kenan. To sai ka sa shi a irin wannan makaranta ta renon yara, wato tun yana misali ƙaramin shi. Ya ce kamin ya kai ga shiga aji, misali yana ɗan shekara 5 zuwa sama, kawo ka ce ɗan shekara 5 kamin ya kai shekara 7, tunda in ya kai 7 ne galiban ake sa yara cikin wato makarantun ne. To yana ɗan shekara shi 5 irin haka, sai ka sa shi yana ɗan zuwa yana dawowa yana koyon abubuwa kaɗan kaɗan, sai ka ga kan shi ya waye, kwakwalwar shi ta buɗe sosai. To ya ce wannan yin hakan yana daga cikin abun da zai taimaka masa wajen riƙe abubuwa a cikin kansa. Domin kuwa masu hikima wato suna cewa karatun yaro ƙarami kamar rubutu ne akan dutse, amma karatun babba bayan ya girma kamar rubutu ne akan ruwa. Ka ko san rubutu akan ruwa ba zai tsaya ba. To kaga wannan hikima abu ne sosai a magance wanda yana ɗauke da hikima. Yanzu a ce a zo a yi rubutu saman ruwa, kaga kana rubuta ruwan na jaya rubutun, kana rubuta yana gushewa, ba zai tsaya ba. Amma idan ka zo saman dutse ka yi rubutu, to zai kama ne tsaf, ba zai goge ba. Akwai wurin da in ka wani rubutun ko ka karkara shi ma ba zai goge ba ne. To musamman a ce ga dutse, kuma a ce za a yi shi ne a abun nan, a goga shi ne abun da zai kama sosai. To kaga bai gogewa. To shine misalin karatun yaro ƙarami da karatun babba. Idan kana ƙarami kana da lokacin da za ka yi karatu ka hardace ka riƙe abin da ka karanta har ka girma kana riƙe da wannan abu. Amma idan kai baka yi karatu ba kana ƙarami, sai bayan ka girma, to kana zuwa ana ce maka alhamdu lillahi rabbil alamina, sai kana alhamdulillahi, a ce maka kaza ka yana, a ce haka da sauransu, sai ka ga ana ta wahala kamin ka riƙe, ko kuma ya zamo ma da ka riƙe ka manta kuma. Amma yaro kana gaya mishi abu ya riƙe shi, wani har girman shi wannan abubuwan ba zai manta su ba. To wannan yana da kyau sosai. To karatun babba bayan ya girma kawai rubutu ne akan ruwa, yana da wahalar riƙewa kuma ko ya tsaya zai wuce kenan. To haka abun yake. Wannan misali ne mai kyau. To sai yake cewa ka ko san rubutu akan ruwa baya tsayawa. Sai yake cewa ka kula sosai wajen ganin baya fashi, wato baya fashin makaranta, baya fashin zuwa makaranta kenan. Ka kula da wannan, kada kawai ka bar yaro baka san ya zo ko bai zo ba, ka riƙa bincike ya zo karatun nan da ya zo ya aka kwashe, me yake faruwa, sai ka sa abin da yake gudana. To ka san da wannan kenan, ya zo makaranta ko bai zo ba, ka riƙa kula da cewa baya fashi a makarantar shi kenan. Yace ko kuma yin makara, akwai fashi na ya ƙi zuwa gaba ɗaya ko kuma ya retard, shine ya makara. Misali ana zuwa ƙarfe 8 sai ya bari sai 9 ko 9:30 har 10 sai ya zo, kuma har 11. Wani ma kawai zai bari sai wato hissa ta ƙarshe ko a ce a abun nan na ƙarshe, kawar karatu na ƙarshe sai ya zo, da an fara kawai a wace ke. To kaga shi bai ƙi zuwa ba amma ya zo a makare. To ka kula da wannan, ko dai rashin zuwa duka ko kuma makara a makaranta, wannan zai wato taimaka sosai. To sai abu na gaba, ya ce yin fashi ko yin fashin gaba ko kuma ƙin zuwa duka da yin fashi, wato ya ce domin hakan yana jawo masa rasa wani ɓangare na ilimin da ya karanta wato a baya kenan. Duk lokacin da ya zaina fashi za a yi wani karatu ba shi nan, ko kuma ya zaina makara sosai bai zo da wuri ba, sai an yi wani karatun bai zo ba kenan, an wuce shi. To wannan zai sa ya rasa wasu karatoci da ya kamata a ce ya san su, an yi su ba da shi ba. To kaga wannan illa ce a cikin karatu. To ka kula da rashin zuwa da kuma fashi da yake yi, sai ka kula da wannan. Yace hakan yakan jawo mishi rasa wani ɓangare na karatunsa kenan wanda ya yi kenan. Kai ma ka sanar da shi abin da ka sani na ilimi, domin uwaye su ne farkon malaman ɗiyansu kamin malamansu na makaranta. Ka sani cewa ƙoƙarin ɗanka yana ƙarami shi zai ba da sakamako mai kyau bayan ya girma. Ɗiyanku suna karantar ku ne a magance, wato ka ba da kulawa wato sosai. Yace ɗiyanku suna karatunku ne a magance, yayin da malamansu suke wato karantar da su, ɗiyanku suna karatunku ne a aikace kenan. Mu sake ɗauko kalma yadda take. Mun ji cewa ka kula da rashin zuwan shi da kuma makara da yake yi, shine ya ce kai ma ka sanar da shi abin da ka sani na ilimi. Idan kana da wani ilimi da ka riƙe ka fahimta, sai ka ɗan sanar da yaro tun daga gida, ko mamashi ko baban shi suna koya mishi, sai ya riƙe wannan abun Kenan da.